Assalamu alaikum jama'an jihar Jigawa, musamman matasa 'yan uwanmu. A yau Allah ya ba ku dama, Allah ya ba ku matashi ɗan uwanku wanda ya fito takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Santurakin Dutse Alhaji Mustapha Sule Lamido. Ina so ku sani kuma ina so in shaida muku, in yi amfani da wannan dama domin in yi kira a gare ku. Ku tsaya tsayin daka wajen tabbatar da shi a matsayin gwamnanku na gobe. Don haka ina kira a gare ku, ku jajirce, ku tsare ƙuri'arku, mazanku da matanku, ku tsaya tsayin daka ku kare ƙuri'arku domin farfaɗo da jihar Jigawa daga halin da ta tsinci kanta. Ya yi alkawari cewa idan har Allah ya ara mishi lokaci, ya ba shi dama ya zama gwamnan jihar Jigawa, zai farfaɗo da harkan ilimi kuma zai sama ma matasanmu aikin yi. To don haka ina so ku sani, wannan dama da Allah ya baku, duk Najeriya babu wani matashi da Allah ya ba wannan dama a jerin 'yan takarar gwamna a dukkan jam'iyyun da muke da su. To yau jam'iyyar PDP ta ba da dama an tsaida matashi ɗan uwanku. Don haka ina amfani da wannan lokaci da wannan dama domin in zaburar da ku, ku kare ƙuri'arku daga kowane mataki, daga bakin akwatu har ya kai ga collation center na ward, na local government, har zuwa jiha. Idan kuka yi wannan, to ina mai tabbatar muku alfarma Annabi da Alkur'ani za a cimma nasara. Kada ku bari ko da wasa wasu su samu daman da za su murɗe muku zaɓe. Don haka ku tsaya tsayin daka, ku kawo ɗan uwanku naku matashi, wanda kuma da ikon Allah, in Allah ya bashi dama, zai farfado kuma zai ceto Jigawa daga halin da ta tsinci kanta.
Wannan gwamnati da za mu yi, mata da matasa, gwamnatin nan ta ce.
Daga wasu jihohin Najeriya ma ana sha'awar siyasar Jigawa don ana ganin matashi ne ɗan takarar jam'iyyar PDP. Matasa, ku gina gobenku, zaɓar Santuraki tabbatar matasa ne a siyasa da shugabancin goben Jigawa da Najeriya baki ɗaya. Gobe ta Allah ce. A matsayina na shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar PDP, shi yasa ne wannan kira musamman a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.